Akwai sahabbai waɗanda suke matsayin malamai, ba ma isar da hadisi kawai ba. To shi Abu Mas'udin al-Ansari yana cikinsu. To sai Abu Mas'udin matashi ya shiga wajen babban sahabi Huzaifa, lokacin kuma Huzaifa zai rasu. Faƙala, sai ce masa: "Ya Aba Abdullah, i'had ilaina." Ya kai baban Abdullah, shi Abu Mas'udin yake gaya ma Huzaifa, baban Abdullahi, kamar na wasiya, shine i'had ilaina, wato ka ba mu wata kalma da za ta zama alkawari a tsakaninka da mu, wacce za mu riƙe ta amfane mu. Kaga wasiya kenan. Faqala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce ma Abu Mas'udin: "Awalam ya'tika al-yaqinu? Ashe imani na zahiri bai zo gare ka ba?" Inji Huzaifa yake gaya ma Abu Mas'udin, ashe yaqini bai zo maka ba? Babu shakka yaqini ya zo ma Abu Mas'udin, saboda me? Ya samu jin maganar manzon Allah. Kaga wannan ko shine yaqini. Idan aka ce ka yi rayuwa da Annabi Muhammad, ka ji maganar manzon Allah, ka samu jin Alqur'ani daga bakin manzon Allah, ai kaga mu samu imani na yaqini. Shi yasa Huzaifa ya ce masa: ashe yaqini bai je maka ba? Duk da haka kana neman ƙarin wani abin da zai zama shiriya gare ka? Kaga kenan Huzaifa yana nuna masa ai wanda ya haɗu da manzon Allah ai bai buƙatar wasicin wani. To amma duk da haka shi Huzaifa ya sani neman wasiya ba laifi ba ne, don ai wasiya tana iya tunatar da kai abin da ka manta. To saboda haka sai ya ce masa: "Ilam, ka sani, anna dalalata haqqa dalala, bata iya bata, wato bata gaskiyar bata na haƙiƙa, an ta'arifa ma kunta tunkir, shine a wayi gari kana halatta abin da da kake haramta shi, wa an tunkira ma kunta ta'arif, kuma a wayi gari kana haramta abin da da can kana halatta shi. Wato kar ka yadda ka canza, shine wasiyar Huzaifa ga Abu Mas'udin al-Ansari. Karka yadda ka canza game da yanda kake a zamanin manzon Allah. Abinda da ka san shi a zamanin Annabi fari ne, to a yau ma fari ne. Abinda da ka san shi baki ne a zamanin manzon Allah, a yau ma baki ne. Don haka in ma wasiya ce kake nema, iyaka wa talawuna, ka kiyaye rikida fi dinillahi, game da addinin Allah. Ka kiyaye rikida. Me ake nufi da rikida? Kaga mutum ya canza kama kenan. Da can kamanninka daban, a jiya kana da wata kamanni, a yau kuma wani kamanni daban. Yace kar ka yadda ka zama mai rikida a addinin Allah. Sai ce: fa inna dinallahi wahidun, don ku addinin Allah guda ɗaya ne. Wasiya ce ta sahabi ga sahabi, Allah ya kara musu yarda. Babu shakka wannan wasiya ce mai kima. Isnadin hadisin yana da kyau, kuma zaka gan shi a Kitabul Musannafat. Wannan labari yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba da mujallal na 7, shafi na 144. Haka nan Kitabul Musannaf na Hafiz Abdul Razzaq, hadisi na 2045.